السلام ورحمة الله وبركاته. فضيلة الشيخ أبو سفيان إسحاق بن حفظه الله ورعاه. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana lafiya da kuma imani da mu ɗaya. Malamanmu masu daraja, iyayenmu masu girma, ‘yan uwa ɗalibai, na mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Yau Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kawo mu yawon Thulatha, ranar Talata, 28 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci. Hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makkatul Mukarrama zuwa Madinatul Munawwara shekaru 1447. Kuma yau ne insha Allah muke tsaran wannan tafsiri za a yi addu'a, ba wai an rufe ba, zuwa wani lokaci kuma a ɗora insha Allah. Mu fatan mu Alƙur'ani ya zama mana a buɗe har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Muna addu'a ga shi imam kuma shugaba na da'awa, sa'annan kuma agogo sarkin aiki, Allah ya ƙara masa lafiya da imani. Alaramma wato Malam Usman Yunus, haka ne daidai na gaya ko?
Gwani.
To, Gwani in bracket, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara lafiya da imani. Allah ya ji ƙan mai gida, ina aka fito addini, ina za a je, shine ɗaukar kalma Allah subhanahu wa ta'ala. To, ‘yan uwa masu albarka, kowa muna masa kyakkyawan maraba, kuma kowa muna masa sannu da zuwa gwargwadon darajar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya baiwa kowa. Kowa yana da daraja, yana da matsayi ƙwarai da gaske. Duk wanda zai zo sauraron Alƙur'ani, to ba ƙaramin mutum ba ne ba, babban mutum ne. Kar wani ya ji ba a ambaci sunansa ba, babban buƙatar mu gaba ɗaya Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ambace mu a wurinsa. Sa'annan kafin in kira, don Allah mu ringa ƙoƙarin aiki da karatu. Mu da muke cikin garin Kaduna, maganan karatu ya riga ya fantsama. Mu ringa fitar da karatu daga duniyan littafi zuwa duniyan aiki. Da an gama an ga kitabu wa sunna, Ƙur'ani da sunna. Wannan shine amfanin karatu gare mu da kuma iyalanmu. Kar ya zamto cewa karatu daban, sa'annan aiki da shi kuma daban. A'a. Shi yasa mujimin malami wanda maganganunsa suna kama da maganganun annabawa shine Hassan al-Basri, ya ce laisa al-ilm an kasratul hadith. Ba wai mai ilimi ba ne wanda ya dasa Alƙur'ani da tafasir ɗin Alƙur'ani da kutubus sitta. Ya ce walakin al-ilm an kasratul khashya. Abinda ake nufi da ilimi mai yawa, yawan tsoron Allah, yawan tsoron Allah, aiki da wannan ilimin. To idan muka riƙe wannan, insha Allah ta'ala za mu tsira, Allah ya tsiratar da mu. Wanda za mu kira a farko shine uba kuma imam, Malam Yusuf Abdullahi, shi ma agogo ne sarkin aiki. Wato wa'innan dattawa namu in ma kalle su sai mu gane cewa mu ba ma mata ba ne, mu ban san ma abin da za mu kira kanmu ba, saboda irin gudunmawan da suke ba addini ba dare ba rana. Fatan mu Allah ya karɓa mana. Fadilatu Sheikh Imam Yusuf Abdullahi, muna fatan ya taso domin ya sanya albarka a wannan majalisi na Alƙur'ani mai girma. Sheikh, Allah ya ƙara lafiya da imani. Kun ga yadda ya miƙe sai a sha saurayi ne irina. Sheikh, ai ga wurin zama ne. Bismillah. Allah ya ba Sheikh haƙuri, tuba nake. Inni tubtu al'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Malam, wato ko da ke daga Asha'ir can, kada ya ce na shigo unguwarsu. Kasan su ne waɗanda ake cewa wai tun suna ‘yan ƙanana ake cewa bakin shi ya cishe shi. Malam ya ziga, ya yi ziga, ya yi ziga. To in dai ba so kake ban ta waɗancan mutane na gabashin Najeriya. Wai aka samu wani limami irin mai murya ɗin nan. To wannan baƙo ne, shi bai san shi ba. Ya ji murya, abin ya burge shi. Sai da aka gama sallah ya ce, "Kai alarama, Allah ya baka murya." To shi kuma yana son a ƙara zigawa, sai ya ce, "Haba, dan ma bata yi alwala ba." To malam, kar ka ziga ni in kai irin wannan.
Wato abba ba ta yi alwala ba.
Wai abba ba ta yi alwala ba. To Allah ya gafarta mana. A taƙaice, ‘yan uwa musulmi, malam da kai da iri-irinka wanda kuka zauna irin wannan majalisi kuka karantar da al'umma, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa da ku da kuka faɗa da mu kuma da aka gaya wa, mu amfani da wannan dama mu shiga ƙarƙashin bisharar da Allah subhanahu wa ta'ala shi da kansa yake cewa, "Wa idza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." In ana karanta littafin sa, lalle al'umma musulmi su saurara, wato su nemi ji su saurara, hakika Allah zai rahamshe su. Domin iyakar iyawa a ce muna amfani da abin da aka karantar da mu ɗin nan. Kuma ba wai an karantar da mu ba Ramadana ya wuce, yanzu a malamai hutu suka ba mu. Bakin namu ne ya riga ya saba. Mu ce ainihin an ɗaura Ƙur'ani, wasu ce an yi sauka, wasu ce an yi menene. A'a, hutu suke ba mu. Ga ƙa'ida na ainihin wato majalisun ilimi irin wannan na iyaye Ahlus Sunna wal Jama'a, ai tabbas mu mun samu yadda suka tarbiyantar da mu, hutu suka ba mu. Sukan ɗan ba mu hutu ne kwana 2, kwana 3, an sallah cewa shekarun sallah, daga nan zaka ji an fara goron sallah, an fara waye da sauran hikimomi irin na karantarwa. To daga nan fa an ɗora karantarwa har sai in Ramadana ya zo, sai a ce to sauran darussan mafi yawancinsu a bari a koma Ƙur'ani da fassarar shi. Saboda me? Koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ai an ce mana tabbataccen magana daga gare shi cewar in Ramadana ya zo, daga cikin alkhairan da ke ciki, mala'ika Jibril yakan zo ya samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kun suna yin mudarasa na Alƙur'ani, suna bin diddigin karanta Alƙur'ani da bin diddigin ma'anoninsa. Ko wannan shine koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma ba wai in Ramadana ya wuce ba shikenan an gama an daure sai zuwa wani lokaci. Wato wannan shike yawan tunatar da ni wata kisa da wani malami ainihin ya zo yake faɗa, ya ce da shi abin ya faru. Wato malami ne aka tura shi wani gari ya je tafsiri. Da ya tafsiri, a ƙarshe-ƙarshe da ainihin aka ƙare tafsiri, sai wani daga cikin attajiran garin ya ce, "Allah shiga wata malam, ina son ka zo gidana ka yi buɗe baki." Ya ce, "To shikenan." Malam sai ya amsa gayyata. Ya je gidan wannan attajiri, suka buɗe baki, sun gama, yana ƙoƙarin ya fito. To lokacin wannan azumin ya riski cikin damina, sai hadari ya taso. To kabot ɗin da ke bayan su, inda aka sanya littattafai, akwai bandir na kuɗi irin na dubu-dubu ɗin nan, bandir guda. Ba ɗaure da robalin ba, kuma an cire shi daga cikin ɗan maɗaurin nan nashi, rafa ne ko menene. To da iska ta kuro da ƙarfi, sai ta yi watsi da wannan takardun kuɗi tsaka fala. To a wannan lokacin shi kuma mai gidan ya ce, "Bari in leƙa cikin gidan nan, akwai abin da aka aje a waje. Kila matan gidan nan sun shagaltu da fira, kada ya jiƙe."
Ruwa ya lalata.
To bayan ya tafi ne iska ta watso waɗannan kuɗaɗe. Sai wannan malami tashi ya tsintsinta, ya tsintsinta, ya tsintsinta, duk ya tara su. Sai ya waiga baya, sai ga akwai Ƙur'ani a jerin wurin inda aka aje kuɗin. Sai ya ɗaga Ƙur'ani, sai ya danne wannan kuɗin. Sai ya koma ya zauna. Bayan nan mai gida ya dawo, aka ɗauke ruwa, shikenan ya je ya mai rakiya. Da ya dawo sai ke tambayan uwar gida, "Na aje kuɗi nan, ainihin kuɗin nan 100,000. Jama'a, ai bandar guda 100,000 ne ko? Suna ina?" Ta ce, "A tuna nan inda ka aje, ni dai ban taɓa ba." Suka diba ƙasa da sama, ba su ga kuɗi ba. To ba wanda ya shiga ɗakin nan, daga kai sai baƙonka wanda ka kawo. Ajizanci irin na ɗan adam, kuɗin nan ba a gansu ba. Shin don Allah wa ɗauki kuɗin nan?
Malam.
Malam ne ya ɗauki kuɗin. To malam, kai kake cewa ji tsoron Allah?
Kai da kake cewa a faɗi gaskiya, kai da kake cewa a kiyaye haƙoƙin wani. Sai suka dai yi haƙuri suka ƙyale. Ana nan ana nan, shekara mai zuwa sai wannan malami sake komawa dai wannan garin. Azumin farko da aka ɗauka, sai wannan mai gida dai sai ya sake gayyato wannan malami, ya ce, "Malam, azumin nan na farko ina son insha Allah kamar yadda na bara kai na kai buɗe baki a azumin ƙarshe, so nake bana azumin farko a gidana za ka yi buɗe baki." Ya ce to shikenan, sai amsa gayyata. Ya zo gidan malam, ainihin suka yi buɗe baki suka gama. To abin yana damun shi, sai kasa daurewa. Mata tana cewa ka ƙyale shi kawai, ƙyale shi da Allah. Na ce a can zai tafi, ya ce Allah shiga wata malam, don Allah ka yi haƙuri, wani al'amari da ya faru bara, amma fa gaskiya ni na ma ya fi ba, amma dai mamakin abin nake yi, na kasa daurewa, don haka nan zan gaya maka. Bara a lokacin da muka yi buɗe baki da kai, akwai wasu kuɗi da muka aje su a kan kabot, dubu ɗaya ɗai ainihin bandir guda. A lokacin da na tashi na baka na shiga cikin gida, na ce bari in je in kawo da wata shanya kada ruwa ya ɓata. Da na dawo ainihin bayan ruwa ya gama, na je na raka ka, na dawo ɗaki, na zo na bincika, na bincika, gaskiya ban ga kuɗin nan ba. Kuma gaskiya tsakani da Allah ba wanda ya shiga wannan ɗaki daga ni sai kai. To mun san ɗan adam ajizi ne. Don haka malam, mun yafe wannan kuɗi, kar ka ko ji damuwa. Malam kawai sai ya fashe da kuka, sai hawaye. Sai suka koma shi da wannan mata suna ba shi haƙuri. Ah malam, da Allah ka yi haƙuri, mu wannan abu mun yafe, don Allah ka bar shi, ajizanci ne dai muka kasa haƙuri, muka ce dai bari mu gaya maka. Yace ni ba wai ƙazafin ku ke sa ya sa ni kuka ba, abin da ya sa ni kuka kenan tun bara yanzu da tun bara ƙarshen azumin bara da na bar gidan nan ba a sake karanta Qur'ani ba, sai har kamawa yau ɗin nan da na dawo. A lokacin da ka shiga gida, iska ta huro ta wundan nan ta ebo wannan kuɗi ta watso su cikin falo. Na tsintsince, na tsintsince, na tsintsince, na mai da su saman kabot ɗin nan. Sai na ga in na sake ajiye su haka iska za ta sake ɗaukar su. Sai na danna, sai na ɗauki wani Ƙur'ani mai bango iri kaza, sai na danne wannan kuɗin da shi. Kuɗi ba ku ɗaga ku gani. Ai yana faɗin haka da ya miƙe ya diba ya ɗaga Ƙur'ani kawai sai ya kuɗin nan suna nan.
Allah.
Sai kallo ya koma sama. Yace ni abin da nake tunani, ina bakin cikin yanzu kenan tun bara da wasu suke cewa an sun yi karatu Ramadan ya zo ƙarshe suke cewa sun ɗaura Qur'ani, ashe kuma ɗaura Qur'anin kuka yi ba ku sake kwance shi ba sai bana. Yace to wannan ɗabi'a ta ku ta yi muni.
Allah.
Eh, kamar yadda wani malami da aka tambaye shi cewar wasu ne ba sa karanta Qur'ani ko ba sa ƙoƙarin ibada sai Ramadan, ya ce bi'sal qaumu la ya'buduna Allah illa fi Ramadan. To ƴan uwa musulmi, ina son don Allah mu zama muna tunani, muna hangen nesa. Kar mu ɗauka sai Ramadan ya zo ne kawai shine za mu yi dafifi muna kewa iyayenmu malamai. Tunda su dai ba su gajiya ba. Akwai majalisin da zaka samu ana yi da safe bayan sallar subahi. Akwai wanda ake yi ainihin bayan an karya da ƙarfe 7 ainihin kila har zuwa 10. Akwai wanda ake yi bayan la'asar, akwai wanda ake tsakanin magarba da isha'i, akwai wanda ake yi bayan isha'i. To duk a ce wannan kayi ƙasa a gwiwa kawai sai dai sai Ramadan ya zo shine watan bautar Ubangiji. Gaskiya mun yi hasara mun tafi akan wannan. Muna fatan Allah ya sa mu gyara, Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu amfana da abin da kuke karantar da mu, ko kuma Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa mu hadan mu shine gidan rahama aljanna. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu da sauran wanda suka taimaka ga tarbiyyar mu. A wannan damuwa da muke da ita a wannan ƙasa, Allah ka yaye mana, Allah ka kawo ƙarshen wannan fitina da duniya baki ɗaya, Allah ka shirya mana da zuriyar mu. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
التكبير.
Allahu akbar.
التكبير.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. ‘Yan uwa masu daraja, kun ji zantuka na hikima. Lallai wajibi ne mu koma makaranta.
Yanzu Fadilatu Sheikh wanda ya gabatar mana da tafsiri yanzu, za a ga malam da asuba da littattafan shi a bayan mashin, haka ne ko ba haka bane? Sa'an nan malam yana da ɗalibai da yake karantarwa ga mu. Sa'an nan lokuta mabambanta da na je wurin Sheikh Yusuf Imam, wato in ka zo ma karatu wurin shi, bai bari ma a gane ka zo karatu wurin shi. Nunawa yake kai da ka zo karatun wurinsa, kai ne ka zo ka amfanar da shi. Sai ya kai ka wani lungu, wani ƙurya, zai baka karatu, sa'an nan ya ma addu'a na fatan alkhairi. Saman matasanmu nan gaba mu ne za a ringa tambaya me hukuncin kaza, me hukuncin kaza. Idan ba kai karatu ba, kaga sai kai fatawa bi gaira ilm, ba tare da ilimi ba, ka halaka, ka halakar. To nahnu ummatu iqra, mu al'umma ce ta karatu. Allah ya sa mun ji mun gane. Yanzu za mu kira wato alaramma da jimalan kuma uba na alarammomi, domin shi ma ya sanya ma wannan majalisi albarka. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce yana da iyalai, ya ce iyalansa su ne ma'abota Alƙur'ani mai girma, suna karanta shi da tadabburi kuma suna aiki da shi. Allahumma ja'alna minhum. Sheikh Ibrahim, muna kiranka domin ka zo ka sanya albarka ko da na ɗan minti 1 ka ko 2.
Ba a ba shi minti 15 ba.
Muna wa malam mai tago da barka da zuwa da sauran 'yan uwa. Ga shugaba na can wanda ya turo ni da takarda daga zuwa, Sheikh Imam Malam Muhammad Awal Harun, yana ɗaya daga cikin wanda ya kamata mu matasa ne koyi da shi. Za ka je cibiyar shi ta Ajiya Ruqayya, za ka yi tunanin bayana yana da wuraren da yake ɓoyewa yana nazari. Yana da wuraren da yake ɓoyewa yana nazari. Ɗan uwa, dole ne na ga abokina na alkhairi, to ni ma in miƙe in yi alkhairi. Allah ya ba mu dacewa. Sheikh, muna ma barka da zuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الله أكبر.
وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس، والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد، ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين، وطهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا، يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله، ويذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم، ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه.
وأحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. An ce kowa yana kyauta ne da abin hannunsa. Wa'innan ayoyi na Alƙur'ani, Allahumma rahamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Ba littafi mai daɗi irin Alƙur'ani ga masu imani har da wanda ba su da imani. Ko arni ya ji Ƙur'ani sai kaga ya natsu. Allah ka ƙara mana imani. To kai tsaye muna da masu anguwanni guda biyu. Za mu kira guda ɗaya domin shi ma ya tofa albarkacin bakinsa, kuma dukkansu iyaye ne, kuma iyaye na al'umma, Allah ya saka musu da alkhairi. Amma zan kira mai anguwan wannan anguwa mai masaukin baƙi domin ya ma baƙinsa ainihin jawabi na godiya. Kuma muna kira ga masu anguwanninmu da dakatanmu da hakimanmu da sarakunanmu su ringa ansa sarakunan musulunci, ba sarakunan gargajiya ba. Lokaci ya yi kowa ya fito ya bayyana daga gidan da ya fito. Wajibi ne tun daga kan mai anguwa har zuwa sarkin yanka ya zama cewa muna wakiltan addinin musulunci, muna wakiltan al'umma. Da wannan ne za mu tsira, Allah ya tseratar da mu. Shugabanninmu kuma muna godiya, wanda su ma 24 hours muna tare da su a cikin alkhairai. Duk inda ake alkhairai sai ka ga masu anguwanni. Don Allah muna kira bayan Allah da suke da rauni a daina bari ana taɓa dukiyoyinsu. Sa'an nan akwai hatsari taɓa dukiyan maraya. Kuma wallahi duk wanda yake ta'ammuli da haramun, to Allah ya sawwaƙe. Da kaman dai wuya ya cika da imani, kuma da kaman wuya ya ji daɗin gidansa. Za ku ga wani gidan a birkice, haram ake kawowa gidan, shi yasa gidan ya birkice. Allah ya ƙara mana imani. Saboda haka masu anguwanninmu muna muku fatan alkhairi. Allah ya ji kan magabata. Wannan kujera da kuka gada, Allah subhanahu wata'ala ya muku jagoranci, ya sa ku gama lafiya. Za mu kira mai anguwa Junaidu domin ya wakilci sauran masu anguwanni, har da sarki Yamma mai girma ɗan Galadiman Zazzau duka, domin ya sa mana albarka insha Allah. Ranka ya daɗe, bismillah. Tuba nake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ma kowa fatan alkhairi. Baƙinmu da suka zo daga nesa da na kusa, muna godiya sosai da sosai. Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Amin.
Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Amin.
Yawwa.
Allah ya saka da alkhairi. A takbir.
Allahu akbar.
A takbir.
Allahu akbar.
Shi wannan mai anguwa, mai anguwa sunna ne, mai anguwa al'umma ne, mai anguwa addini ne. Irin wannan lokacin mai anguwa bai bacci ba, ai masha Allah. Wani mai anguwa sai an kwankwasa za a ce ai yayi bacci. Kaga wannan ai ba mai anguwa ba ne.
Ɗayan ma yana.
To,
Ya ɗan ba.
Malam ya bani umarni akan mu kira shi ma Alhaji Muhammad Sani kenan ko?
Yawwa.
Alhaji Muhammad Sani shi ma ya zo ya sa albarka. Alhamdulillah, wannan umarni ne. Ranka ya daɗe, bismillah. Allah ya ƙara lafiya da imani.
Ne so ba. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna ma al'ummar musulmi barka da zuwa na wannan rufe karatun Alƙur'ani da aka yi na wannan wata na Ramadana. Duk wanda ya ba da gudunmawa na ganin wannan karatu ya tabbata an yi shi, Allah ya saka mashi da alkhairi. Shi malam da Allah ya ba shi iko ya jajirce, Allah ya saka mashi da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Wanda ya zo gurin nan lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya. Muna so mu yi amfani da wannan dama ga iyayenmu da su ja ma ‘ya'yayenmu kunne, saboda ɗazu mun yi magana da DPO, akwai wata matsala da ke tasowa na ‘ya'yanmu suna jefa knockout ta ko'ina, musamman lokacin tahajjud ɗin nan mata sukan tafi sai a riƙa jefa musu wannan abu. To DPO ya tabbatar mun, ya ba mu dama, yaro ko ɗan gidan waye mu sa a kama shi, tare kuma a wuce da shi police station. Muna roƙon iyayenmu don Allah, duk wanda ya ji wannan sanarwa ya sanar da wanda bai ji ba, saboda abun ya ma wuce misali, ya wuce yadda ake zaton shi, kuma doka ne wannan abu. Tun daga ofishin hakimi an gaya mana, an gargaɗe mu, mu sa ido akan wannan al'amarin. To muna fatan Allah mai da kowa gida lafiya. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A takbir.
Allahu akbar.
Mai anguwa, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu nan kwamandan yaƙi yake sanar da ni ɗazu DPO yake gaya duk yaron da aka kamo aka kawo yana jefa wannan abun, sai da DPO ya rantse ya ce sai ya yi prison. To kun ga ba ma fata. Babban buƙatar mu shine namu su inganta kuma su gyaru. Mu kwaɓa ma 'ya'yayenmu don Allah, Allah ya taimake mu. Kuma 'yan uwa, alaman kyakkyawa ya ansu shine kyakkyawa a bayansa. Alhasanatu alhasanatu ba'daha. Lallai Ramadan yana dab da ƙarewa. To amma Allah Ramadan shine Allah sauran watanni. Mu ci gaba da abin da muke iyawa, abin da Allah ya ce wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Mu ta iya ƙoƙari, kar mu bari mu bar duniya face muna musulmai ko masu imani. Allah ya taimake mu. Yanzu kafin in kira Alhaji Aminu Abdulrazak, zan kira Malam Alhassan Daura, kamar yadda aka umarce ni, ɗaya ne daga cikin dattawan mu, Allah ya ƙara lafiya da imani. Shi ko fashin tafsiri baya yi. Kullum da shi ake farawa, da shi ake gamawa, kuma kullum yana gaba. To baba, Allah ya ƙara lafiya da imani. Kamata ya ce matasa mu zo mu ji Alƙur'ani, shine yahdi lillati hiya aqwam. Allah ya ba mu dacewa. Baba, bismillah, Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara imani, baba. A takbir.
Allahu akbar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To, alhamdulillahi, yau mun zo ƙarshen rufe wannan karatu na tafsiri da malam yake mana. Amma babban baƙin ciki, sai ka ga mun zo ba mu wuce mutum biyar ko shida ba a nan masallaci, amma lokacin da za a yi sallan asuba, wallahi, wallahi, waɗansu har a waje. Mene ne muke yi? Wane shigala ne ya kama mu wanda ba za mu zo mu ji karatun Alƙur'ani, mu ji fasara ba? Yadda Allah ya ce mu ji, mu ji. Amma in asuba ta yi, za ka ga nan masallacin har ya yi kaɗan an zo waje, amma wallahi, wallahi, za ka ga ba za mu biyar ko shida ba za mu tashi. Haka ake yi. Da Allah ina mana gargaɗi, ina mana wasiya da ni kaina, domin ni ma ajizi ne. Saboda haka don Allah, idan Allah ya kai mu wani lokaci, lokacin da Allah ya kawo mu lokacin azumi, don Allah a riƙa ƙoƙari, a dinga daurewa zuciya, ana zuwa ana jin maganan Allah. Don Allah, ni abin da zan faɗa kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah saka da alkhairi.
Na saka da alkhairi. A takbir.
Allahu akbar.
Baba Alhassan Daura tsohon soja kenan, shi a tsaye ma ya tsaya, saboda babban buƙatan shi a zo a bi Allah, sa'an nan a kwaikwayi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baba, Allah ya ƙara lafiya da imani. Irin wannan zuciyan ita ya kamata kowane musulmi ya kasance da ita. Allah ya ba mu dacewa. To an ƙara bani umarni akan koda minti 1 ne, Mu kira ɗaya daga cikin limamai na wannan wuri, shine Sheikh Malam Said, domin shi ma ko da dai rabin minti ya ce wani abu a madadin limaman duka. Sheikh, bismillah, insha Allah. Ai mun zo ƙarshe, a yi hankuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam.
To, alhamdulillah, muna godiya ga Allah tabaraka ta'ala da ya kama lokaci da za a yi tafsiri. To malam, Allah ya saka mai da alheri da wannan gudunmawa ce ba suwa da kantar da al'umma. Kuma bakin mu sun kuzo daga nesa da na kusa, Allah mai da kowa gida lafiya. Allah sun yi albarka cikin wani karatu da an kai, Allah sa amfani mu duniya mu lafiya mu. Marasa lafiya mu kuma Allah ya ba su lafiya.
Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. A takbir.
Allahu akbar.
‘Yan uwa masu daraja, kamar yadda na ambata ɗazu, ɗan adam yana da daraja, ɗan adam yana da girma. Idan muka ce wane zai yi, wane zai yi, kun ga lokaci ya fara ja, za a je a ɗan kwanta kaɗan kuma a miƙe, domin wannan daren shi ma yana daga cikin daruruwa masu tsada. Iyaye masu daraja, sauran ‘yan uwa, mu sani lokaci na da muhimmanci. Ko da sakan ne ya rage a fitar Ramadan, ka yi ƙoƙari ka amfana da wannan sakan ɗin. Ta yi wa'annan sa'ar take, kar mu yi wasa da lokaci, da dama, kar mu yi wasa da ita. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muna sakaci da ababe guda biyu. Su ne lafiya da farag, dama. Duk sanda ka samu dama, to ka dame. Allah ya ba mu dacewa. Yanzu zan kira Sheikh kuma Alhaji Aminu Abdulrazak, malamin addini kuma hafizin Qur'ani, sa'an nan kuma ɗan kasuwa. Ya kamata a sauke farashin yaji bana. A takbir.
Allahu akbar.
Mahaddaci ne na Qur'ani kuma malamin shari'a, sa'an nan kuma ɗan kasuwa ne, gashi ya iya yanka yaji.
أعوذ بالله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ma 'yan uwa barka da zuwa wannan wuri mai albarka, musamman mai unguwa, masu unguwanni da malamai na ga su nan gabaki ɗaya. Malami na ne a wajen kuma kake faɗin haka, bai kamata ka faɗi haka ba lallai ka. Ina to ni ma na tuba. Allah muke roƙo da ya albarkace mu baki ɗaya. Mu masu masaukin baki ne, kuma mun gode da zuwan baƙi da suka zo domin taya mu kammala wannan karatu na ƙarshen Ramadana, ba wai domin mun kai ƙarshen karatu a wannan waje ba kenan. Kamar yadda mutane musamman waɗanda suke nan unguwar suka sani, malam kullum kiran shi shine a yi karatu, a yi karatu, a yi karatu. Wallahi lokaci ne yake bamu. Darajan da muke da shi na irin iyaye da suke nan, Malam Shamsu ya faɗa, wallahi in suka wuce, amanar addinin Allah tana kanmu, kuma wallahi sai an tambaye mu ya muka yi gudanar da addinin Allah. Addinin Allah wajibi ne fa adda'watu ilaihi. Duk wanda ya ce yana musulunci, wajibi ne shi ma sai ya kira zuwa ga musulunci. In ka ga ana ɓanna ka ƙi gyarawa, ya lizimta a kanka. To kuma za ka gyara ɓanna ne da ɓanna? A'a, ana gyara ɓanna ne da ilimi. To kai kuma baka da ilimin, kuma ga damar da za ka nemi ilimi ka ƙi. Muna da hanyoyin da za a nemi ilimi, amma an ƙi a je a nema. Kuma babu abin da ke raya al'umma gabaki ɗaya sai ilimi. Idan al'umma ba ta tashi domin ta nemi ilimi ba, wallahi matacciyar al'umma ce wannan. Amma in ta tashi tana neman ilimi, komai rauninta za ta wannan. Menene sai Imamu Aliyu karramallahu wajahu ya ce, radina qismatal jabbari fina lana ilmun walil a'da'i mal. Yace muna da ilimi, maƙiya na da dukiya. Fa innal ilma hayyun la yazal. Ilimi rayayye ne, duk inda yake baya gushewa. Fa innal mala yafna an qaribin wa innal ilma hayyun la yazal. Dan Allah mu dage in uwa matasa, mu tsaya mu nemi ilimi. Baba Alasan ya tashi nan yayi magana, ran shi ya ɓaci. Akwai ɓacin rai ne irin wannan rahamar da muke da ita da ni'ima da Allah ya bamu, amma muke wulakanta ta. Malam ya faɗa da Hausa, ni zan faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya ce, ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas. Ni'ima ne guda biyu mutane da yawa Suna wulaƙanta su, suna ƙyale su, suna ba su san cewa suna tana dokan su ba, sai an ce ta wuce. Alfaragh wa siha, kana da dama ka zo ka yi abu sai ka ƙi ka yi, sai kuma daga baya sai ka gani kana da ka sani. Ko kuma kana da lafiya, ga lafiyan Allah ya baka, ga dama ka zo ka yi a cikin awa 24 hours, baka da lokacin da zaka iya ka san ubangijin, kuma kana so kuma ka yi magana a cikin addini. A mai talimin talim ya gama da kai, ya ce tamannaita an tumsi faqihan munaziran, kai kana so ka zamanto mai ilimi, sannan kuma wanda za a zauna ana tattauna addini da kai, biduni ana'in ko kuma biduni mashakkatin, fal jununu fununu. Yace ba tare da ka sha wahala ba kuma kana so a zo ana tattauna addini da kai. Eh, lallai hauka kala kala ne, kai ma da irin naka. Walaysa iktisabul mali duna mashaqqatin tahmaluha, fal ilmu kayfa yakunu? Za a taɓa samun dukiya ba tare da an sha wahala ba? To ya za a sami ilimi wanda ya fi dukiya daraja kuma sai ka same shi a kwance? To dama ita ai rayuwar kai ɗan adam da Allah ya sanya ka, dole za ka sha wahala. Laqad khalaqnal insana fi kabad. In baka sha wahala ta neman ilimi ba, za ka sha wahala ta wani abu. In baka sha wahala ta hanyar Allah ba, za ka sha wahala ta wani aikin banza. Masu yin magana sun ce in baka yi share masallaci ba, za ka yi na kasuwa. Don haka yan uwa, mu dage, wannan rahama da ni'imar da muke da ita a wannan unguwar kar ta kubuce mana, sannan mu zo muna neman ta muna damun sani, kuma ta zo ta zamanto wuzir nauyi, ko kuma ta zamanto wuzir a kanmu, mu zo muna damun sani. Allah ya ba mu ikon tashi mu farka mu gyara abin da muka ji, kuma Allah ya ba mu ikon aikata aiki da shi. Idan na bari ne, Allah ya ba mu ikon bari. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Muna fata duk wanda ya zo na, Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah kuma ya ba shi ikon yin aiki da abin da ya ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Gwalagwalan nasihu kenan daga ɗan uwa Alhaji kuma Sheikh kuma Malam kuma Alhafiz, na maimaita. Malam Amin kuma Alhaji Abdulrazak, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Baya ya yi kyau. Allah ya kai rahama cikin ainihin kaburburansu. Daman shi ilimi ay la yustata ala ilm biratil jismi. Ba a samun ilimi da hutun jiki. Don wanda ka gani da ilimi, to ka bari kawai. Kar ka tona. Kar ka tona. Allah ya ba mu dacewa da fatan wa'innan nasibin za a miƙe. Kuma ya kamata kafin a tashi a nan ko da baiti biyu a yi. Dan na hango shugaban sha'iran Najeriya. To amma kafin in kiransa, insha Allahu ta'ala zan kira shugabanmu, shugaban rundunonin musulunci na tarayyar Najeriya ko Afirka ko na duniya ƙarƙashin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, a Malam Mai Tagode, domin shi ma ya zo ya ƙara godiya ga Allah da sauran al'umma. Nan gaba ɗaya mu duk jama'a ka ne. Allah ya ƙara lafiya da imani. Shek, tafaddal mashkura. A takbir.
Allahu akbar.
Bayan Allah, a yi da jiki, a yi da dukiya. Allah ya ƙara lafiya da imani. Allah ya ba Sheikh Musa lafiya.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Ina ganin ba abin da shi sai dai yin addu'a. To amma kafin nan kuma malam addu'a, Allah ya saka da kairi. Tun kafin zo gargarin gasa, tun da ɗan tatsi na ke zuwa ga malam suna wa'azi akan addini, kuma har yanzu akai ake. Allah ya amshi aikin gaba ɗaya. Kafin nan ina da wata shawara ne. Kafin a zan dan ba da misali, shekarun bayan mun yi wani headmaster, amma yare ne, Ibra ne, ina mata Ibra. Ran nan kun san wani lokaci makaranta akan yi zafi, ba kuɗi da daminan nan. Ni ba ko sisi, mai makarantar kenan balle shi. Ya koma gida ya tagumi. Mata kai ta ce lafiya? Ya ce ba kuɗi, ba abinci, ba kaza. Sai ta tashi da daga ƙarƙashin gado, ta ja wani ɗan ƙaramin buhu, sai ga kusan wake loka 7 a ciki. Ta ja wannan ga shinkafa, ta ja wannan ga taliya.
Ga manja, ga man gyaɗa, ga garin rogo, sai ɗora mai 5,000 a kai. Ya ce, "Wannan fa?" Ta ce, "Idan ka kawo cefane ne kamar loka uku, sai in ɗauki ɗan koda gwangwani biyu sai in ɓoye. Manja sai in ɗibi ɗan kaɗan in ɓoye. A haka aka tara saboda irin yau. Kuma wannan kuɗin in ka ba da kuɗin cefane sai ɗan rage in ɓoye saboda irin yau." Lange-lange ne, amma tun ta yi ukun shi, amma sai dai saba ta baya dinga rawa da ita, dinga yawo da ita cikin ɗaki na murna saboda jin daɗi. Sakon da ke son ba da a nan shine, idan muka kalli yanayinmu na yau, matasan mu Allah shirye su, amma idan matasan nan masu yawo da wando sake ne, masu zuƙe-zuƙe ne, su ne mazajen 'ya'yanmu mata na nan gaba, su ne iyaye nan gaba, to akwai matsala. Muna fata kada haka ya faru. Idan muna da wannan tunanin, to me abin yanzu? Na ɗaya, mu koya ma 'ya'yanmu mata musamman abubuwa guda uku. Bayan mun ba su ilimin addini, muka ba su na zamani, to mu koya musu sana'o'i, ba sana'a ba, sana'o'i. Me yasa ce sana'o'i? Da gwada sana'a ɗaya yanzu an wuce yayin shi, an kuma yayin sana'o'i da yawa ne. Ko da nan gaba ba su tsawon rai ba waɗannan matasa namu, saboda abubuwa biyu zai faru: ko dai ba za su tsawon rai ba, ko kuma za su tsawon rai amma ba lafiya, huhu da hannun mutuwa za ta yi. Kaga matan sai ta koma miji, miji zama mata. To idan akwai sana'a, ko da haka ta kasance ba fata ake ba, me kwanta tana roƙo tana maula, dina ka dunkulo kuɗi mai kauri ka bata da jari, ka sallame ta. Na biyu, mafi yawan lokaci matasa lalatattu ko maza lalatattu suna amfani da talaucin 'ya'yan mata ne wurin yaudarar su, ɓata su. Idan kuma muka yi sa'a 'ya'yan mata suna da sana'ar su, ga ɗan ƙaramin jari ta fara, ga 10,000 aljihunki, ga 500 aljihun saurayinki, waye babba zai yaudare ta? Insha Allah ba zai yaudare ta ba. Dan Allah mai amfani da wannan dama mu kalli 'ya'yan mata sosai, mu koya musu sana'o'i, mu koya musu goyon baya, kuma za su wuce karatu na sakandare. Dan Allah ina ba kanmu, ina ba kaina shawara, ina ba ku shawara, ina ba kowa shawara, mu iyaye mu koya musu ilimi na kiwon lafiya ne. Ilimi na kiwon lafiya ga nan barje, ba dan kwalin ba takardar ba, a'a, ta samu ta tara a kanta. Na gaba insha Allah zai mana amfani da mu da su gaba. Ke mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi. Allah saka da alkhairi.
At-takbir.
Allah.
Allah ya saka da alkhairi. To yanzu da mun bari ya tafi, wa'annan gwalagwalan a ina za a aje su? Shek, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya taimake mu. Dole ne mu ringa tunani mai kyau. Yanzu idan direba ya ɗauki kaya daga Kaduna zai je Sokoto, hankalinsa na Kaduna? Yana ina ne? Yana Sokoto. Ya kamata muna da target. Me muke shirin yi gobe da jibi? Allah ya ba mu dacewa. A yi haƙuri, abu ɗaya ya rage, shine zan kira mai gidanmu Sheikh Muhammad Awwal Muhammad Ashairi, saboda ya zaɓi abin da zai yi, in ma godiya zai yi, in ma dai waƙe zai mana, ko da dai baiti 5. Ya kamata gaskiya shugaba na tarayyar Najeriya mu ji baiti. Ya ce biyar biyu ba ta goma, na ce yaya?
To masha Allah, na ga nan gefen sukan tsaya a gefen dama a malam cikin kuma gefen hagu. Kenan mu ne ashabul maimana. Insha Allah. A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Bayanai sun gabata kuma dare yayi, ana buƙatan a tashi da wuri. To annan ina amfani da wannan dama ina wakiltar tsofaffin ɗalibai na wannan makaranta mai albarka. Allah subhanahu wataala ya ƙara musu imani. Na sha Malam Aminu da ya tsaya a matsayin shi na tirejara zai ɗan yi tsokaci kan tsofaffin ɗalibai. Amma sai ya manta ga su Alhaji Abubaban Imam da sakatare Malam Awal Harun, dukkansu muna muku fatan alkhairi baki ɗaya. Tabbas maganar da aka yi ta neman karatu magana ce mai faɗi. Idan muka kalli malam, na so a ce na yi wasu baituka kan malam kawai. Yana da tarin ilimi kuma yana zuwa makaranta. To, insha Allah. Sola ta ɗauke? To, yauwa.
Idan ka duba rayuwar Sheikh Abu Sufyan Ishaq Dumbulin, idan ka ce tun shekarun baya kamar shekara nawa ka san yana zuwa makaranta, ba za ka iya lissafa ba. Kuma har gobe Allah muke roƙo ya ƙara malam lafiya. Har gobe malam yana zuwa makaranta. Wallahi sanadiyyan ganin malam da muke yana wucewa a mashin da littafi littattafai a bayan mashin ɗin shi, mu ma shi ya sa muka ga to wai kamar malam yana zuwa makaranta, to mu aikin me muke yi? Makaranta fa shine ka je makaranta malami ya san ka, kai ka san malami. A san wajen zamanka a makaranta, a san kana zuwa, ba wai ka dinga wa makaranta shan ruwan tsuntsaye ba. Yanzu ga Malam Shamsu, Allah ƙara maka lafiya. Akwai majalisin da muke zuwa karatu tare da su. Har ya kasance idan ma mutum bai zo ba, an san wajen zaman shi, za a ce wane lafiya. Sannan kuma in ka ɗau lokaci baka zo ba, za a ce in Allah da rana kaza za ku gan shi, saboda ranan kaza ranan darasi kaza ne, baya wasa da wannan darasin. Haka muke. Saboda haka jama'a muna ƙara kira, ka je makaranta malami ya san ka, kai ma ka san malami. Ba ku koma can gefe kana abu haka haka kaman ba da gaske kake ba. Allah ya sa mu dace. Ɗazu na ɗan yi wani baiti kan malam da yake cewa yana da tarin ilimi kuma yana zuwa makaranta. Ku zai ba amshi mana. Sai a ce mi ilimi mi aiki da shi maza har mata. Eh, a yanzu har ma jaki ya fi jahili a mazaɓa, saboda shi jaki sai ka hau ka je makaranta. Ga yaro can na shawara suna na ga yana kallo na neman afuwa nake. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Allahu akbar. Allah ya saka da
Dakta, Allah ya saka da alkhairi. Wannan kai tsaye kamata mu baka daktan mawaka na tarayyar Najeriya. Wannan zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Duk abin da muka gani Allah ya yi, duk bai wanda ya bayar, to akwai hikima a cikinta. Allah ya ƙara hikima da basira. Ina hango dakta da sauran 'yan uwa, dare ya yanzu addu'a za ya Allah saka da alkhairi. Ga Alhaji Abubakar Salis da sauran 'yan uwa, ga su Malam Muhammad. Amma yanzu zan kira Imam, wato Sheikh Muhammad Awal Harun, domin ya rufe mana wannan taro da addu'a, sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu. Shekana tafaddal mashkura. Rabbana yukrimukum wa yas'idukum wa ahsanallahu ilaykum jami'a. Sheikh, kai muka kira insha Allah. To, Sheikh Muhammad babban yaya kuma sarkin noma. Sai dai gaskiya wa tuwa yau ma a sadi. Ya kamata a bawa haƙƙinmu. Sarkin noma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Makaranta Fatiha da salatin Annabi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uwa masu albarka, wanda duk wanda na je na kai mai takardar gayyata gida da wayanda ba mu gani ba, akwai wanda suke turo sako ta Facebook yanzu suke cewa malam a musu haƙuri. Yanayin yanda aka sha ruwa ne yasa bai samu halartar zuwa ba. ‘Yan uwa, ina da wata magana. Wannan bawan Allah da yake zaune a nan guri, ina alfahari da shi a matsayin shi na mahaifina. Sannan akwai wani abu da yake yi min ciwo, shi ne yanayin yadda muke zuwa karatun da kamar yadda baba ya magana.
Wallahi wani lokaci yana nan gurin shi kaɗai a zaune. Allah ya ji kan baban malaminmu Malam Usman Yunus. Wace shekarar an yi tafsiri tare da malam, tare da mahaifiyar shi, amma wannan shekarar gashi babu shi. Nakan ce ma babanmu wani abu, na ce, "Baba, ko za mu rufe tafsirin nan ne 15 ga wata?" Ya ce, "Uzaifa, ba za a rufe tafsiri 15 ga wata ba, sai 29 ga wata." Na ce, "Baba, da dai an rufe saboda mutanen ba sa zama." Ya ce, "A'a, duka dai muna abu don Allah ne." Nakan ƙarfafa mai gwiwa lokacin da zai zauna a nan gurin ya karatu. Na ce, "Baba, kai karatu kamar kana tunanin masallacin nan a cike yake, saboda mutane na bibiye da kai a social media." Nake ce mai, waɗanda suke bibiyan ka a social media, wallahi in za a cika masallacin nan da layin nan, ba su kai su samu gurin zama a nan gurin ba. To wannan gwiwa ko da yaushe nake ƙarfafa mai ita. To insha Allah, baba, ina ma fatan alkhairi, Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka. Ina alfahari da kai a matsayinka na mahaifina. Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Zan yi wata magana guda ɗaya, ita ce ta ƙarshe. Ɗazu mun taso daga wajen gafa tafsiri na masallacin Malam Muhammad Bello Adamawi. Wallahi mun fada a mashin da shi ɗazu-ɗazun nan. Wannan rigar tashi akwai datti a jikinta, haka nan ya ce bari ya ɗaura wannan rigar domin ya samu halartar zuwa gurin tafsiri, rufe tafsirin. Amma ban yi tunanin zai iya zuwa ba. Na ce, "Baba, ko dai za a haƙura da rufe tafsirin nan ne?" Ya ce, "A'a, zai iya zuwa." Na ce, "To ka canza kaya." Ya ce, "A'a, bari ya ɗaura wannan riga a kai." Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka. Allah ya ƙara maka nisan kwana da jinkiri mai amfani. Fata na zuwa ga yayyena da ni kaina gabaki ɗaya, wallahi da mu tsaya mu karatu, domin wannan kujerar da kuke gani, wallahi sai ka kai da a baka ita, sai ka kai kuma za ka zauna a kanta. To Allah ya ƙara maka rayuwarka albarka. Sannan kuma waɗanda muka gayyata, yake ce min, "Uzaifa, ko dai za a haƙura da gayyato mutane ne, domin yan unguwan ba sa zama?" Amma haka na dinga bin mutane gida gida domin ina kai musu takardu, kuma gashi Allah ya sa an halatta. Allah ya ƙara mana lafiya baki ɗaya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Sannan sanarwa daga shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna cewa duk wani masallaci na Ahlus Sunna za a yi sallar Idi ƙarfe 9. To Allah ya ba mu ikon halarta. Allah ka ƙara mana lafiya da nisan kwana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam dama ana.
Masha Allah. Malam malami na ne. Malam, Allah ya ƙara rayuwarka albarka da dukiyarka da iyalanka. Allah ya ƙara musu albarka. Malam, Allah ya baka sabati. Allah ya baka sabati. Allah ya baka tawakkali da imani da ikhlasi da kuma mutaba'atun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa malam, Allah sa mu kyakkyawan ƙarshe. Huzaifa tana tare ni wani abu, ai haƙuri. In ana maganar sanin malam, Allah sani, malam shi ya sani. Ina ɗaya daga cikin waɗanda ya sani, kuma ni ma na san shi. A fage daban-daban. Na farko dai ina ga 90 94 muka yi sauka a wannan makaranta. 94 muka yi sauka. Wataƙila ina ga kamar mu ne farkon wanda aka fara yayewa. Kako ni wannan ya ishe ni alfahari. Haka malam, kai abin alfaharin mu ne. Kuma alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا رب يا راحم الضعفاء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا ومشايخنا وسائر المسلمين الموحدين في كل مكان برحمتك يا حي يا قيوم. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على